Wallahi ana dawowa ɗakin, yana buɗe ɗakin, ana shiga kawai sai ga riga da jini. Abdullahi Hamza Mai Kano, dangantakanmu da shi baba da kakata da kakarsa uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, su ne suka haifi iyayenmu, iyayenmu kuma suka haife mu.
Mana bayani kamar a gaban ka duk abin da ya faru.
Eh, abin da ke faruwa, muna tsaye muna zaune ranar Asabar, sai bayan mun yi sallar Juma'a, muna ni ina jiran wasu mutane, sai kawai wani Isa ya bugo waya daga Legas, sai ya ce ya ji wani abu a gidan baba, saboda shi baban ma, mijin baban yaran, wayarsa a mace take. Yana ta neman sa, yana ta neman sa, sai ya dinga kiran wani ɗan uwan mu, Alhaji Dan Fari. To da sai ni kuma na dawo ina jiran wasu mutane gida, sai Alhaji Dan Fari ya ce ga waya ta, Isa yana ta kira. Sai na ce ina wayar? Sai na buga wa Isa, sai Isa yake ce min wani abu ne suke ji yana faruwa a gidan baba. Sai na ce a'a, to ai yanzu baban muka fito sallar ƙarfe 1 da shi daga masallaci, bari na duba shagonsa. Da na duba shagonsa, ashe kaninsa ya je Ɗan Batta ya dawo. Sai shi ma wancan aka bugo masa waya ake gaya masa wannan abu. Sai ya zo shagon nasa, sai ya ce, "Baba, baba, taso mu je gida." Ya ce menene? Ya ce a'a, taso dai mu je gida, gida an ce ba lafiya. Suna zuwa gida sai suka tarar da gaba ɗaya iyalansa, daga kan matarsa da 'ya'yansa su shida, babu su. Na biyun ƙarshe da na ƙarshen su kuma a cikin rijiya aka watsa su, amma su manyan ba a watsa su ba, ga su dai a kwance, kowa an kai shi lahira. To daga nan dai ana ta wannan, ana ta wannan, ana ta wannan, an rasa wane ne wanda suke, amma dai ana ta addu'a har magariba. Aka dawo da su daga asibiti, aka je muka yi musu sallah, muka tafi da su makabarta. To mun je makabarta, mun dawo wajen ƙarfe 9 na dare. Ni na dawo nan gida na ma da yake Ƙofar Nasarawa, mun sai muka ce to kada ma a ƙara komawa gidan, wanda a kulle gidan, tun da shi wanda aka yi wannan rasuwar hankalinsa tashi yake, in aka koma wannan gida sai ma ya faɗi. To a nan dai muka yi shawara gwanda a zauna a Ƙofar Nasarawa, unguwar tamu. Ana zaune, muna zaune, mun da daga makabarta, muna alhini, muna alhini, muna alhini, sai ga wannan ɗin 'yan sanda daga Bompai ya zo ya kiran mu, sai ya ce mana shi fa masu gidansa tun da aka yi wannan abin da rana ba su bashi ya sake ba, duk Najeriya ma shi ake kira a waya, saboda haka shi ba zai bar wannan abu ba. Saboda haka da ni da Umar ɗin nan lalle lalle sai mun fito an je an zurfafa bincike. Muka fito ni da Umar muka je division na Kwalli.
Shi wanda ya kisan kenan?
Na?
Shi Umar wanda ya kisa?
Ba wanda ya kisan ba, shi kanin baban.
Na gane.
Kanin baban. Saboda haka da muka je Kwalli, shi kuma Umar kanin baban ya dawo daga Ɗan Batta. Da muka je, sai 'yan sanda suka ce lallai lallai duk wani mai suna Umar a family a kirkiro shi, a kirkiro shi, sai an tuhuma. Saboda haka shi kuma wannan Umar kanin mijin ta ne wacce aka kashe. Ɗan sanda da muka je Kwalli division sai suka ce shi ko wannan tun da sunansa Umar, wallahi wallahi ba za mu su ba mu shi ba, sai an tsare shi. Sai na tashi ma ina ta faɗa, nake cewa akan me? Sai ɗan sanda muka kaca kaca da ɗan sanda. Saboda haka bayan an yi wannan muka tafi da Umar ɗin aka kulle a division na Bompai. An kulle Umar ɗin, mun fito, sai baba ya zo ya same ni, sai yake cewa, "Alhaji Mai Kana?" Na ce da an ce akwai wani Umar ɗan wan matar da aka kashe ni. Saboda haka sai na ce zo zo, sai zo, sai na ce to ga yawa wannan su suke bincike, ɗan sanda ne, DPO ne. Sai babe ya faɗa, sai DPO ya ce to lalle lalle yanzu yanzu mu tafi a je a kamo shi. Da muka je gidan, sun kulle gida 12 da 'yan mintuna. Gwangon baba ma da muka je, shi mijin matar kasa gane gurin ne. Da muka je gwangon gwangon, gida ya ce mai ƙofa uku, gwangon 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 gwangon, aka bubbuga ƙofa. Uban yaron yana cikin gida, sai muka ji na cewa su waye, su waye? Sai baban ya ce mu ne, ni ne su baba. Sai ya ce yana fitowa. Shi ma wannan yaron Shi kuma sai gashi ya zare sakata, ya fito daga shi sai gajeren wando. Sai leko, sai ɗan sanda ya ce, "Ni ɗan sanda ne, sunanka Umar?" Ya ce, "Sunana Umar." Ya ce, "To, shiga ka sako kayanka ka zo mu tafi, muna bincike akan duk wani mai suna Umar." Shikenan, ashe da ya shiga zai sako kayansa, mu duk ba mu sani ba, ashe wayar matar ma wacce aka kashe ɗin ya taho da ita, wayoyinta guda biyu. Sai ya buɗe durowa ta ɗakinsa, sai ya sa ya kulle, ya sako kayansa, ya fito lafiya lau. Mun taho muna tafiya, mun zo dab da motar 'yan sanda za mu shiga, sai wannan polis ɗin ya ce, "Kai, ni kafin mu tafi ba za mu ƙara dawowa ba, sai abin da bincike nuna. Mu za mu koma ɗakinka mu je mu yi bincike. In mun tafi babu sauran dawowa." Babu wanda ya kawo da shi aka yi abu, tunda duk jana'izar da komai da su aka yi. Sai muka dawo, aka ya ce to a bashi waya. Muka bashi wayoyinmu guda huɗu. Wallahi ana dawowa ɗakin, yana buɗe ɗakin, ana shiga kawai sai ga riga da jini. Ɗan sandan ya ɗauko, DPO ya ɗauko, sai ya ninke, bai ce mana komai ba. Ana ƙara gududuba a ɗakin, sai ga adduna guda uku, aka ƙara ɗauko su, ana sai ga kokara. Amma duk we didn't expect shine wannan da shi a ciki, tunda ba wata hujja. Aka tarkata wayannan kaya, aka taho da su, aka kulle ɗaki.